Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ina sauraron ki.
Wallahi da gaske fa nake, Baffa. Momi ta matsa akan cewa bata san ka ba, ya kamata ka je ku gaisa.
Da Allah, wani gaske ne?
To ka ɗauka wasa nake?
To yaushe take so mu je din?
Ni ko yaushe kake so mu je?
To ba da kin gane? Zan duba time. In na duba time din da ya dace sai mu je ko?
To gara dai ka gaya mu saboda ka gani zan in gaya mata dan ta shirya.
Ba ku nan ga ni.
Baffa. Ka je ga momi na ko?
Na gani.
Momi, ga Baffa. Kamar yadda na gaya miki yau da kin ga Baffa. Ina fatan dai momi kin gamsu da Baffa sosai ko? To na ji daɗi.
Gaskiya ne. Allah sanya alheri. Na ji daɗi. To ki ɗan ba mu lokaci kaɗan, yanzu nan za mu yi magana da shi, ɗan ba mu wuri.
To shi kenan momi. Bari ma in kawo masa ruwa.
To shi kenan. Papa, wai da Allah ne dalilin da yasa kake so sai ka aure ta?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa ba na so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa?
Baffa, ka janye magana auren nan, ka ce ka fasa aurenta.
Idan kina son zaman lafiya da kwanciyar hankali, ki bari a yi auren nan. Idan ba haka ba kuma, Na san komai game da ke. Zan miki tono-tono da baki taɓa tunani ba, yarki sai ta san komai game da ke.
Amma dai yanzu na tabbatar cewa ba ni da muhimmanci a wajen ki.
Ki haƙuri, ba haka ba ne.
Amma ai ko ta DM zaki rubuta ki faɗa min.
Kin san abubuwan ne fa in suka zo lokaci ɗaya gabaki ɗaya babu lokaci, kuma kin san abubuwan manya da manya ko dole kowanne sai an yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Who is this lucky boy da ya sace zuciyar ki har ake so a bashi ke?
Ba fa wani ba ne, kin ma san shi.
Na san shi kuma? Waye shi?
Baffa ne faɗan gidan Ambassador Aminu, tsohon shugaban jam'iyyar CAC.
Baffa, dama a gidan akwai wani ɗa namiji ne?
Ƙwarai kuwa.
Kina da hoton shi?
Kin ji ki da wani abu. Mutumin da zan aura ko sauran kwana kaɗan kice ina da hotonsa, shine ma screen saver ina, bari ki gani.
Bari in gani. Aw, ki ce min Kamal.
Kamal kuma?
Kwarai da gaske. Ai sunan shi Kamal ne. Kawai dai a gidan ne suke ce masa Baffa. Dan kin san shi ba ɗan gidan ba ne.
Kaman yaya? Ba shi ya haife shi ba kuma?
Kwarai da gaske.
To amma fa komai da komai na gidan yake amfani da shi, komai da komai da gidan yake biya rai.
Eh, ai saboda tun yana ƙarami a gidan aka riƙe shi, shi yasa komai da komai idan ba mutum ya sani ba ma ba zai taba gane ba ɗan gidan ba ne.
To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
To ina faɗa miki ya zaki?
Zan iya fasawa, ba lalle ba ne na amince.
A'a, kada ki manta fa kwanaki kaɗan suka rage.
To sai me?
A'a, abin da nake so da ke, ki abin da zuciyarki take so. In dai kin ji zuciyarki ta amince da shi, ki aure shi, ai ba wani abu ba ne, tunda dai ana biya wa zuciya ne abin da take so.
Tun farko sai da na gaya miki ba sa'an auren ki ba ne, amma kika ƙi ƙasa ƙasa, kika tubure, kika ce sai shi. To yanzu kuma ga irin abin da kika zo da shi.
Wallahi ni momi, ni fa ban sani ba. I don't know. Kin san da ba zan taɓa kwamitin kaina a wannan abubuwan ba.
Irin abin da nake gudu ya faru kenan, gashi kuma ya faru din. Akwai abubuwa da yawa da yasa ba na son auren nan, amma ke ba za ki fahimce su ba yanzu.
Kamar me kenan, Umma?
Ba na fata har abada ki fahimce su. Yanzu kin fasa ne a janye magana ko yaya?
Na fasa kuma, momi?
Imana, saboda gashi tun kan ayi kin fara zuwa da irin wannan maganganun, ina kuma ga in an yi nan gaba. Because ba na so ki zo kina blaming din wani.
No, ni dai yanzu dan Allah momi a banni ne nazari kawai. Baffa, me yasa baka gaya min asalin wane ne kai ba?
Kamar ya kenan?
Me yasa baka gaya min cewa kai ba dan gidan ambassador ba ne?
Menene to? Dan ban gaya miki ba, abu ne da na san cewa ko ba da ko ba jima'a ki sani, ko kuwa? Kuma menene dan ban gaya miki cewa ni dan gidan ambassador ba ne? Me laifi? Me bambanci dan ni ba dan gidansa ba ne?
Saboda gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Okay. Idan na fahimce ki kenan, tunda yanzu ni ba dan gidan ambassador ba ne, ba za ki aura ta ba kenan? Ko kuwa?
Ni ba haka nake nufi ba.
Menene ma tukuna mutum yake so a rayuwa ne? Ya samu wanda zai bashi so da kulawa na gaske, ko ba haka ba? To. In dan ambassador ne, in ma dan gwamna ne, in ma dan waye, abin da dai zaki nemi a gurinsa kenan kuma ya baki, ko ba haka ba? Kai, akwai ma wani babban kyauta da mutum zai iya bayarwa da ya wuce zuciyarsa? Zuciya ta fa na ɗauka na baki.
Ya za ki shigo min ɗaki babu ko sallama ne?
Ki haƙuri, ba san raina ba ne, hankali na ne ba a kwance ba.
Me ya faru?
Daman aibin ɗaurin aure ne aka ce in kawo miki.
Dama ba faɗan haram ne haka? Macuci, maciyi amana, a ɗaura mishi aure ban sani ba, bai kuma faɗa min ba.
Ni ma haka na gani, Hajiya.
Ya cika maciyi amana, ban taɓa sanin yana ba. Bari in kira shi a waya. Hello? Kana ina ne? Ka zo ka same ni a guest house, ina jiran ka. Maciyi amana kawai. Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Kin ga ke mata aure ce. Ai babu da za a ce in aure ki bayan kina da aure akan ki, ko kuwa? Wannan auren da ai na wucin gadi ne. Na yi ne kawai saboda mutanen duniya. Au, wai kina tunanin cewa zan rabu da ke? Ai babu maganar rabuwa. Ana tare iya wuya.
Shi yasa ka je ka yi aure? Ka san dole zan yi kishi ai.
Na sani.
Dole zan yi kishi.
Na sani, amma na gaya miki ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Bari zan koma.
Ina za ka?
Zan tafi, kin san lokaci ya wuce.
Gaskiya ya kamata ka zauna ka kwantar min da hankali. Ba ka ce za ka tafi ka bani a yanzu ba.
Ita ki haƙuri, zan dawo.
A'a.
Kin ji?
Ni ban yadda ba.
Zan dawo, na gaya miki.
A'a.
Ki yi haƙuri, zan dawo.
Ka tafi din.
Zan dawo. Na gaya miki ai.
Mina ta, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Allah ko? Dama kyakkyawa ce ai. Ƙwarai kuwa.
Ni ba na son kuri.
Kin ji ki, shi ma kurin ai iyawa ne, yau rana ta ce ku bar ni abin da nake so.
Gaskiya ne. Hello snappers, ga amaryanmu.
Ni ce amarya, sunana Amina Sambo.
Hi snappers, ni ce babbar ƙawar amarya.
Hi snappers, ni kuma me
Ni ce yar autarsu.
Hi, I'm the best makeup artist in amarya. Ni kuma karamar su babbar su dindin na fisa aji.
Kar baki postin ki ce kin fi mu aji, malama.
Dole mana, ki ba ganin ki amarya, ni ma din ai.
To yanzu mu da bari dai da Allah bari in kira su. Ku tsaya, bari in kira su.
Kaga mutumina, ka haɗa mun shi sosai ko ina ya ji. Yawwa. Hala za a haɗa mas. Sha Allah. Kai ba mu ga ta zama ba fa. Mu maza maza mu ƙoƙari, mutane suna jiran mu. Mu je mu sallami mutane. Yawwa. Ba mu da lokaci. Kai.
Kun ga ku bari wannan hoton mun je can.
Mu gani?
Ya kamata ku
Ha, ma kai ka riga.
Mu je time fa, time fa, ido ido ido. Kaga kawai ka shi.
To.
An go kasa an mu je mu je.
To ku mu je.
A'a. Kai.
Yawwa, kin san fa akwai wasu mutanen a can family house mu, dole sai an sake turawa da wasu motocin. Ko da yake daji an ce daɗi ya je ya taho da su.
Gaskiya.
Haka ne, gaskiya ne kuma. To yanzu niyya kuke gani tukunna, tsarin da na faɗa ɗin yayi?
Eh mana, yayi daidai. Idan aka ga tashi daga wajen dina ba sai a wuce kai amarya ba.
Hakan ma yayi gaskiya. Hakan ma ya tsaru gaskiya.
Kan ga wahalan ya rage mana.
Wannan al'amari Allah ya tabbatar da alkhairi.
Wallahi. Ba gaji ba ga ta nan ba.
Ba yarki bace dan kin wahala menene?
A a a a iye rangadi kin haɗu kin yi kyau amarya.
Masha Allah tabarakallah.
Kai ta yi kyau.
Amarya kenan.
Masha Allah.
Amarya ta sha kanshi.
Amarya ta sha kyau, ba ki gani ba?
Masha Allah.
A a a a a.
Wallah mana
Ko ku shiga wannan, bari mu shiga wannan.
Mu ƙara salati 10 ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fatiha mun gode. Za mu fara aiki yanzu Allah ya yarda. Assalamu alaikum jama'a, sunana Malam Ibrahim Sharukan, ɗaya daga cikin MC daga Kannywood kuma daga Arewa gaba ɗaya. Ina yi wa dukkan wanda suka halarci wannan guri ina muku lale kuma ina muku barka da zuwa, musamman ma na hango dangin amarya, dangin ango, ƙawayen amarya da suka yi kyau suka sha anko, wato ga sunan na hango su ɗaya bayan ɗaya suna zaune haka abokanan ango. A wannan guri akwai manya-manyan iyayenmu da suka halarci wannan guri domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Na hango su ne musu lale kuma ne musu barka da zuwa. Akwai manya-manyan baki daga sassa daban, daga ƙasa-ƙasa daban, daga state ɗin cikin garin Kano da suka halarci wannan guri. Don mu ne muku lale, mu ne muku barka da zuwa. Nan ba da jimawa ban Allah yadda amarya da ango za su ƙaraso. Da zarar sun ƙaraso za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin cikin wannan rana. Da Allah ku tafa amarya da ango tun kafin su zo. A yanzu iyayen ango da iyayen amarya da ƙawayen amarya da abokanan ango ba abin da suke jira sai shigowar amarya da ango. Don Allah da ina ba ku haƙuri, Allah da amarya da ango sun kusa karasowa. Da zarar sun shigo Allah da za mu ci gaba daga abubuwan da aka shirya domin taya su nuna farin ciki. Daidai ka shirya kar ka bai iyaye na haka kawai, ya kamata a ce ana dan murmushi ana dariya. Muna ci gaba da ita ta mai muje sai mun kiɗa na musamman domin taya su nuna farin ciki. Yau wani da aha.
Amarya ki haɗa kayanki ga wani sako da zan baki. Da kin ga an kai ki can ɗaki, farin ciki nunawa zaki. Ku alwala ku yo sallah, ku gaida mai sama sarkin ku. Zuri'a ta gari zai baku, sannan zai share kukanku. Baiwar da ya muku kun gode, a hankali za ku gano riba. An yi aure na so da ƙauna, amarya ango murna
A yanzu wanda suka tara mu a gurin nan Allah ya riga ya karaso da su, don Allah ku tafa musu. A muna yi wa amarya da ango barka da zuwa. Yauwa a miƙe bisa biyayya. Na gode game da mimmiƙe wannan da na ga an yi domin taya su nuna farin ciki. Kawayen amarya kenan da suka yi kyau tare da abokanan ango. Amma kar ku shigo single ba. Yauwa to ana murmushi ana rawa. Yauwa
Godiya gare ka sarki na mai cuta mai magani. Kai salati ga annabinka, shugabana da bai da tamka. Sa sahabbansa masu binka, dan shi kai mana ni'imarka. Na abin marmari da kaka, sai mu je korama matsinka. Gashi duka babu mai biyanka, na ga aure ma ni'ima ne, dan yana taimakon mutane. San maso wani wahala ne, shi da so tamkar guba ne. Kai Na faɗa so ruwan zuba ne, shaka yaro ko ko babba, shi matambayi ba zai bata ba. Kai samari mu daina gaba, mu yi aure ba yau da raba. Sauke nauyi na kanka baba, baiwa 'yarka dama ta zaba. Zo mu zauna zo mu saba, ba ku san yanayin zaman ba. Auren dole ba fa'ida ba, ban ce ba alkhairi ba ne ba. Shi zaman duniya iyawa, wani ya samu ya hanawa, wani kyauta yake rabawa, wani nema ya fitowa. Kai kyauta amma ya bawa, walla mai kyauta bai rasawa. Shuka kairi sai ka girba, kai sharri da ce ba kai ba. Wake yi mana banda rabba, mai kyautar da ba zai gaza ba. Ki amarya share hawaye, ki bi umarni na iyaye, karki ɗau zantukan ƙawaye, gaba kya sami yan tagwaye. Duba angon kina tsumaye, na ga zobe hannunsa sanye, zo ya sami ki karki janye. To fa kun sa waɗansu maye, har idanunsu Tambaye ni ku ce su waye,
Ma dala ta ba amarya da ango kafin mu ce komai. A wanda suka tara ma a gurin nan, Allah ya riga ya karaso da su, amarya da ango kenan, kuma mune musu lale, kuma mune musu barka da zuwa. Yau ranar su ce babbar rana, ranar da suke alfahari ta zo, Allah ya riga ya kawo ta, kuma suka yi sa'a ma ranar ta zo akan ranar Juma'a. Da Allah kwara tafa amarya da ango. Amma na fi son daga fuskar amarya da ango smile, dariya, murmushi. Yau fa ranar ku ce, haba amarsu ta ango, ga ki ga angonki, wannan haɗin yin Allah. To mun gode, Allah saka da alheri. A kamar yadda na gaya muku, a wannan taro akwai manya-manyan baki da suka halarci wannan guri. Babban bako na musamman wanda ya halarci wannan guri domin sai amarya da ango nuna farin ciki, da Allah ku yi masa babban tafi kafin da faɗi sunansa. Alhaji Yakubu Muhammad, babban ɗan takara kuma babban mutum wanda yake a cikin jam'iyyar nan ta NCC, shine ya halarci wannan guri domin ya taya amarya da ango nuna farin ciki. Ina so ya zo ya nuna mana kansa, ya nuna irin godiyarsa ga dukkan wanda ya halarci wannan gurin. Da Allah ku tafa masa. Bismillah, Allah bai in ya ji babban bakonmu wanda muke gani a TV, muke ganin shi a jarida, yau ga mu gashi, Allah ya riga ya kawo shi. Ina son ka yi mana yauwa godiya ta musamman, ba san iya farin cikin da zaka nuna ba a yanzu. Yau gashi nan suna gaisa da ango. Mai hoto, bismillah, ka ɗaɗɗau wannan hoto na tarihi. To mun gode, yana nuna godiya. Aha, da Allah ku tafa masa. To mun gode, zai iya zuwa zuna. A sai kuma babban bakuwanmu Hajiya Tima Muhammad, da Allah ya mata tafi. Matar minista, mune mata lale, babbar kawar amarya ce, ita ma ta zo ta nuna iya godiyarta da take ciki a yanzu domin taya kawar ta nuna farin ciki. Babbar kawar amarya ta shirya, ga ta nan. Yau ranar su ce babbar rana, ranar da take alfahari ta zo na bikin kawarta, Allah ya riga ya kawo ta. Babbar bakuwar mu matar minista ga ta nan tana karasowa, za ta yi wa dukkan jama'a yawa. Aha, to ga ta nan, wani irin godiya ki dan daga hannu domin ce yan uwa nuna farin ciki na wannan taro. Aha, yawa, aha, ga ta nan. To za ki iya zuwa ki zauna. A bismillah, tana godiya ta musamman. A mun gode babbar bakuwarmu da ta zo ta nuna farin cikinta. Abu na gaba, akwai shahararren mawaƙin nan, babban mawaƙin nan wanda zai taya amarya da ango nuna farin ciki da dukkan wanda suka halarci wannan guri, kanina kuma dan uwana mai suna Ado Gwanja, da Allah ku tafa masa. A shi ma zai nuna godiyarsa ga dukkan wanda suka halarci wannan gurin kafin mu gabatar da shi, domin muna son mu yi addu'a, daga nan sai mu ɗauki mu shiga cikin abubuwan da aka shirya. Ga jama'a nan, ka nuna musu irin godiyarsu. Yawwa, ya ce ya gode kani na, Allah ya maka albarka, je ka zauna, na gode. Aha, a zan kira wanda zai zo ya buɗe mana taro da addu'a. In Shek Kaulaha ya ji, ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. Shi ma masoyi ne kuma masoyin annabi ne, don haka ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. A koda yaushe ba abin da muke alfahari da shi a matsayin mu na musulmi sai addu'a. A taƙaice, bismillah, malam Kaulaha, tun daga Senegal ya zo domin sai amarya nuna farin ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على المرسلين. اللهم صل وسلم على النبي. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين.
A mun gode Shek Kaulaha wanda ya tattaki tun daga garin Senegal ya zo domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Allah bar mu da soyayya da wannan nuna zamanci, ka baro ƙasar ku tun da ƙasar ku har ka duro ƙasar Najeriya domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Don haka a yanzu zan kirawo babban bakuwan mu wacce ta halarci gurin nan domin taya 'ya'yanta nuna farin ciki, uwa amarya kuma mahaifiya a gurin amarya. Mune mata lale kuma mune mata barka da zuwa. Ta zo taya yarta nuna farin ciki tare da manya-manyan aminanta, ta taso domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga ta nan ta taso, mai hoto ga nan hoto da ya su nuna farin ciki, ango ya miƙe bisa biyayya, gashi nan ana ɗaukar su a yanzu. Mun gode mahaifiyar amarya da ta tattaki tare da manyan aminanta. Kawai muna mata lale kuma muna mata barka da zuwa. A yanzu zan je ga amarya da ango, daga nan sai in taso shahararren mawaƙin nan. Da Allah ku tafa amarya da ango. A ga amarya ga ango, da ganin su sun dace da juna, shi yasa Allah ya haɗa su har aka zo domin taya su nuna farin ciki. To amaryar mai jama'a ce, haka angon mai jama'a ne. Zan taso su amma zan ƙirga uku. Duk wanda ya fara miƙewa alfarma annabi shi za a samu. Ku kalle su iyaye da Allah, bari mu gani tsakanin amarya da ango. Ango yana ta faɗar wani abu a zuciyarsa, haka amarya tana ta faɗar wani abu a zuciyarsa. Duk nan wurin ba wanda ya san me suke faɗa sai Allah. Bari mu gani. Ɗaya, biyu, dangin amarya sun shaida. Uku, ku tafa musu da Allah. Abokan ango ya amarya sun. To ango yana saka mai irin na Baba Buhari da hannunka na dama mai hoton ka zama ready, ka ce dukkan wanda suka halarci wannan gurin ka ce ka gode. Ya ce ya gode, da Allah ku tafa masa. Haka amarya da hannunki mai kunshin nan mai kwalakwalan nan, in kika bani su ya su ma jari ne, ki ce kin gode. Yawwa amarya ta ce ta gode. To ku dan sako a hankali, ku dan sako, ku dan tsaya kan red kafirin nan. A in shahararren mawaƙin nan mai suna Ado Gwanja ya shirya, ku ba shi mic domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga amarya da ango sun fito. Akwai da yaushe biki irin wannan ana fara baiwa amarya da ango dama domin taya su nuna farin ciki. Ko da galan biyu ne Ado Gwanja gani na ka dan zubar da shi a wannan wuri domin taya amarya nuna farin ciki. Sake.
Ina amarya, na ce ina amarya, ki nan fito da rangaji, ga bai tuka ki dangaji, yau za ki je gidan miji, ki taka kalau ki dan ja ajin kin kin ji gimbiya. Amarya. Haba! Gwanja nake kiran ki, ki taso ki zo da kanki, dan in nuna darajar ki, da kima da martabar ki, mai taken hadiya ta mulki, mijin naki gashi gaki, yau ranar farin cikin ki amarya, amarya, amarya. Kai! Iya amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye, za ki ta gidan masoyi share idanu ki bar hawaye, da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye, in ki mance batun kawaye ki ɗau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye, bikin yau farin ciki ya saki cikin dandazon masoya. Amarya, amarya, sama mata. Iya sai kin nika na tsaba kin da amarya ki ɗauki gari, sai kin yi sammakon sassafe sannan ki kama fari. Bace ki bar kawaye duka ba amma ki ɗau tsirari. Ɗaukar guda da kin kai ya fi ki yau dandazon samari. Yau ne bikin kiran ɗaya rana, mata maza suna yin murna, ga 'yar manuniya ta nuna, manta da masu gogarin zana amarya ta ango kin ji batuna. Sama! Ki taka sannu sannu gani na ido kin zamo amarya. In ki huta ki kara gyara zaman ki cikin tsakiyar masoya. In ki ɗau tsakuwa ki yar in kin ji amarya ki tauna ƙwaya. Gaba da gaba ki zauna ke da miji kar ki juya baya. In ki ɗau shawarar na Gwanja amarya, amarya. Yau ne amarya yau ne fa tafiya ne ki. Koma amarya koma dogaran ki. Ga dai mijinki na nan yana jiran ki. Kowa yana ta yin alfahar a kanki. Sannan yana yabawa da hankalinki. Ɗauko masoya manta da makiyanki amarya, amarya, amarya. Halelelelele, kin bar dubu dubu sun bar ki, kin ɗau guda guda.
Gashi nan za a ɗau abokan ango, smile, dariya, murmushi ina ta gabatarwa. Kuna gani a yanzu ga amarya ga ango, kuna ta murmushi. Abokan ango yan birnin nan da suka yi kyau ga su nan, kawayen amarya ga su nan yadda suka sa golden and red. Yau ranar ku ce, babbar rana, gashi nan sun yi kyau da gani kun san ranar su ce. Dan haka yanzu amarya da ango ku dan fito tare da kawayen amarya. Da Allah ta ba kawayen amarya tare da amarya da ango. Amarya da ango ku yi ku tsaya tsakiya, kawayen amarya ku yi babban zagaye, ku zagaya su. Shahararren mawaƙin nan a dogon jihar, bismillah. Dini ya kasu ya kuma.
Hello? Hello? Yawwa, ina ji. What? To bari faɗa mata, ina zuwa. Yawwa.
Yau da biki ke ɗaya rana, mata maza suna yin murna ga ƴan wani ya tara nuna mata da wasu ƙoƙarin zana amarya ta kin ji mutuna sama. Ki taka sani sanna gani na ido kin zamo amarya. Ki huta ki ƙara gyara zaman ki cikin saki masoya. Ki ɗau tsakuwa kiyar in kin ji amarya ki tura baya.
Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Matsala?
Yi mana, kin san babu inda za a sa amarya, a sa angon ba su samu gidan da za a sa amarya ba.
Kamar ina? Kamar yaya ba shi da gidan kanshi?
Ba na tunanin akwai. Babu gidan da za a sa amaryan nan, babu.
Wannan wani irin zance ne? Wannan ai tozarci ne.
To.
Kamar ni yanda nake a garin nan a ce ana auren 'yata amma ango ba shi da gidan da zai kai ta? Wannan to wani irin tozarci ne?
Babu kam. Babu, babu kam.
Ba fa zan iya ɗauka ba fa.
Babu kam.
Wannan ai duniya sai ta yi min dariya.
Kwarai kuwa yaya.
A kuma zage ni a ce arziki na na banza ne.
Sosai kuwa yaya. To ni na rasa yanzu abin da za a yi.
To tsaya. Wai kayan da aka ɗauka tun shekaran jiya na amarya yana ina?
Ai kayan na gidan su angon. Wai kunya suke su faɗa wa mutane ko su faɗa mana a zo a ce an fasa auren, an fasa bashi mata, shi yasa suka ƙi faɗa. Ai ba su kyauta ba, su gashi abu yayi dab.
Wannan ai shirman banza ne. To ina suke so mu kai amaryar? Suna so su ja min abin faɗe ne?
To yanzu dai yaya za a yi?
Hadiza, ina so a cikin garin Kano yau ko a ina ne ki je ki nemo gida, ko a ina yake zan biya.
To, sha Allahu.
Kin san abin da nake so? Dan Allah Hadiza, ba na so kowa ya ji maganar nan.
Ba yaya. Ai in na yi maganan nan ma kamar na tozarta kaina ne, haba.
Mu koma, ba na so su gane.
Haba, ai biki san wallahi.
Ya ma za a yi in gama shan wahala kice ba za ki ci kaza? To me za ki ci? Me kika ci?
Ni na ƙoshi, na gaya maka na fai ciye-ciye a wurin dinner, ciki na ya cika.
Ha ba wani wani ce ina fa kallon ki ba abin da kika ci. Shikenan, idan biki ci ba ni ma haka zan zauna ba zan ci ba.
A saboda me?
A saboda biki ci ba.
A bar ka ga barin gutsuran maka ka ci.
Ai in dai har zaki gutsura min to ke ma sai zaki ci.
In ka ci ai kamar na ci ne.
Ban yadda ba.
Ka fi ni shan wahala yau, na ga abokanka sun baka wahala a gurin dinner.
Ba damuwa, ke ma sai kin ci.
Lafiya?
Lafiya lau. Kawai dai abin da na sani shine idan biki ci kazan nan ba ni ma haka zan bata ba zan ci ba.
Tarkon da kan kenan kuma?
Ƙwarai.
To, ni dai gaskiya ba zan ci ba, ciki na ya riga ya cika.
Gaskiya da abin mamaki. Wato na siyo a bata ni zan cinye ta. Ba ni ki mana mi Snapchat.
Snapchat?
Eh.
Ni za ka Snapchat da ni ka je ka yi posting wata da ganka ta ce tana son ka? Ba da ni za a yi wannan ba.
Saboda me?
Ka san. Wace ce ita?
Ita kuma? Wani abokina ne fa.
Da Allah saurara. Ban gane ba.
Haba sweetie. Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Ban taɓa zargin ka ba, amma kuma kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka. Baffa, ka fi kowa sanin irin tsananin kishin da nake da shi, kuma ka fi kowa sanin irin san da nake maka. Ba zan taɓa lamuntar wata a cikin rayuwarka ba bayan ni.
Wani abokina ne fa. Ba kin ba san shi, Abbas ne fa.
Abbas ɗin ne in zaka fita waje kai in zaka yi magana shi sai ka fita waje? Ido na fa ya gane min sunan mace ne fa akan wayarka.
Kin ga, bari in gaya miki gaskiya. Kin san ni ban taɓa miki ƙarya ba ko na taɓa miki ƙarya?
Baka taɓa min ƙarya ba, amma yanzu kana neman ka fara. Kuma duk lokacin da na kama ka kayi min ƙarya, to kaga ba zan ba girma tsakanina da kai. Shi kuma zaman aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Abin da ya kamata ki fahimta shi ne.
Da Allah shi kenan ya riga ya wuce.
Kin gane, ya kamata yanzu in zo in kama hanya zuwa gida saboda wannan matar na da na auro mai masifa kishi ce. Idan har ban koma ba na riga na yi dare. Kin gane ai?
Don Allah ka yi haƙuri ka kwana a nan.
Kin ga magana kwana bai taso ba saboda yanzu ma wallahi sai ta Allah yadda ne da ranar. Ki haƙuri, amma ke na gaya miki muna tare iya wuya, kike damu. Kin ji? Ki haƙuri, zan dawo. Kin ji?
Sweetheart, ki yi haƙuri. Ba san raina da baki kaɗai ba. Wallahi wani abu ne ya taso min mai muhimmanci, abin da ya sa na fita kenan. Kin ji?
Ya isa. Mu je ka ci abinci.
Na ma ƙoshi, na ci abinci a can.
Wallahi baka isa ba. Kamar yaya ka ƙoshi? Ni ka bani tun safe ban ci komai ba, kuma ka je ka raba dare tun ɗazu nake buga wayarka a kashe, yanzu ka ce ka ƙoshi. Ni za ka ga wani magana ka ƙoshi? Ya dai fi maka kwanciyar hankali. Kiran wayarka ake fa.
Ina gani. Ga dai su kawai.
Bari ne ɗauka tun da ba za ka ɗauka ba.
Ki ɗauka kamar ya.
A'a to ai sai in ɗauka in ce musu kana gida ne, ba wani abu ba ne ai.
Ki bar su kawai.
Wai me yasa duk lokacin da ake maka waya ne ba ka son in kalli ma inda wayarka take? Me kake ɓoye ma a cikin wannan wayar?
Kawai. Ko kina zargi na ne? Eh?
To in dai ba wani abu ne a cikin wayar wanda baka son na gani ba, me a ciki dan na ɗauki wayarka?
Ah, Amina! Ya saki mun haka? Me yasa zaki fasa?
Ba na ce maka ka ƙara shigo min da shisha cikin gidan nan ba? Ban gaya maka ba?
Ok, kin gaya mun sai in bi umarni kenan ko? Gidana ne fa, ni nake da iko da gidan. Ni zan sa abin da nake so a gidan nan ko a in hana.
To shikenan.
Ko?
Eh.
To yanzu yau ɗin nan ma zan je in sake siyo wata.
To shikenan. Ni kuma idan zaka ka shisha so 100 gidan nan, sai na fasa ta so 1000 a cikin gidan nan. Yawwa.
Shisha yanzu na fara shigo da ita gidan nan.
Ni kuma yanzu na fara fasa ta.
Ko?
Eh.
To. Za mu gani.
Eh.
Akwai lokacin da zaki fasa hankalin ke tashi fiye da yake tunani wallahi.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kuma na fasa ɗin, kai abin da za ka yi.